أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هجر إليه. Mun tsaya a shafi na 20 inda yake cewa radiyallahu anhu: wa min adabil muridi ma'a shaykhihi tasdiquhu fi ikhbarihi wa adamu takzibihi wa tawhimihi limujarradi ikhbarihi bima yukhalifu ilmahu al-mahfuz inda. Daga cikin ladubba da yake tsakanin muridi da malaminsa, tasdiquhu, ya gaskatar da shi akan duk wani abun da yake gaya masa, wa adamu takzibuhu, kada ya kasance mai rashin ladabi har ta kai shi ga ƙaryatarwa, ko kuma ya kasance cikin kokonto, li mujarradi ikhbarihi bima yukhalifu ilmahu al-mahfuz inda, a lokacin da abun da ya iso shi ya saba ko kuma bai kasance daidai iya saninsa ba. Wannan yana faruwa ne kamar misali, shi wannan malamin ya kai matsayin ijtihadi, kai kuma a iya mazhabinka kake. To kaga zai iya shi ya kasance yana kan ijtihadi, faqihi yake, ya kai matsayin ijtihadi, ya yi ijtihadi kuma ya kasance akan ijtihadi, sai kai kuma abun da ka sani, ka san abun da yake mazhabinku ne, sai kaga kamar ya zame, alhali shi yana da dalilansa, yana da hadisai da ya duƙufa a kansu, yana da abun da ya yi istinbati daga su. Wa min dalika adamu kadbihi alaihi jaddan aw hazilan, ko da wasa ko da gaske hakan kada ya faru, fa inna dhalika min asbabi suqutihi min ainillahi ta'ala. Wannan tafiya da kake da shi domin karyatar da shi a zaman mai ba da sako, mai tabligh anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaga babban kuskure ne. Shi yasa ko da wasa hakan kada ya faru. Yace hakan kuma zai kai ka ga nesanta daga Allah, dan shi malami baya isar da abu in ba abun da ya samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abun da yake kai wakilci ne da isar da sako. To idan mutane sun kasance masu suka na malamai, masu kushe malamai, to kaga abun da suke ba da idan an tafi nesa abun azimu ne ke, ina fata an gane abun da ake so a isar kenan. Wa min adabihi ma'ahu alla yaktumahu shay'an laysa alayhi fihi darar. Daga cikin ladubba da suke tsakanin muridi da shehinsa, kada ya kasance mai kitmanin, wato mai ɓoye wani abun da babu ba'asi a ciki, wato kada ya kasance mai ɓoye-ɓoyen wasu abubuwa da ya kamata a isar da su a faɗe su idan babu ba'asi a ciki. Abubuwa da akwai ba'asi a ciki su ne abubuwa da idan ka kawo zai sa shi malamin ka ya ɓata rai, ko kuma ya kasance ka ɗauko wani magana ne wanda yana da alaƙa da ghibanci ko kuma namimanci ko kuma sukan wasu. Wannan duka abu ne hananne a addinance, abu ne wanda akwai ba'asi a ciki. Saboda haka ba zai yiwu ka yi irin wannan ba. Wala yajuzu lahu ikhbaruhu bima la fa'idata fil akhbari bihi.
Kuma ba zai yiwu ya bashi labarin abun da babu amfani a cikinsa, saboda addini ya nuna mana kada a shiga cikin abun da babu amfani a ciki, kada a shiga cikin abun da babu lambonka a ciki. Wala yajuzu ikhbaruhu bima yasu'uhu sama'uhu min ta'ni at-ta'inina fihi min a'da'ihi wa munkirihi abadan. Kuma ba zai yiwu ya ɗauka masa labarin waɗanda suke sukansa daga cikin masu sukansa, ko kuma daga maganganu da wanda ba su son shi, makiyansa ko kuma munkirai suka faɗa a kansa. Wala budda min ikhbarihi bi kulli ma ya'tazim. Duk lokacin da ka ɗau ɗamaran yin wani abu, ko kuma ka tashi kai niyyan yin wani abu, abun in ya kai ka faɗa mishi, to ka faɗa mishi don ka ji shawarar shi. Min safarin, abun da ya haɗa da tafiye-tafiye, au zawajin, ko kuma aure, au ihdathi mashru'in nafi'in, ko kuma wani aiki da yake yana da amfani ka ji daga gare sa. Wa an yaqbala kulla amrin amarahu bihi, kuma ya amshi duk wani umarni da ya umurce shi da shi. A baya an gaya maka umarnin da baka bi shine umarnin da ya saba wa addinin Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Amma muddin umarnin nan bai fita daga itar na shari'a ba, to lalle lalle ka aiwatar. Walau kana fihi khilaful fuqaha. Sai a nan aka gaya maka mata kana muwafiqan lil kitabi was sunnah, bi anna al qawma banaw ala al usuli ma'a taqyidihim bil madahibi, fa inna lahum ikhtiyaratun tamassaku fiha bid dalil al shar'i, ilman minhum bi anna taqlid al a'imma amrun jaiz wa laysa biwajib, la aqlan wala shar'an, kama huwa mabsutun fi kutubil usul. Sai ya zo yana gaya maka misali da zan bayar akan wannan. Mu Malikiya muke, kuma idan ka je Malikiya ai ba sa qabdu, sadlu suke yi. Amma kuma malamanmu sun ga hujja na qabdu ya fi ƙarfi akan hujjar sadlu. Sai an zo ka wancan zawiyan zuwa wannan malamin zuwa wancan malami, sai da kai intima'i ya ce maka shi mazhaban shi kaza ne, Malikiya yake. Kai kuma ka karanta littattafan Malikiya, sai ka same shi yana yin qabdu, sai kaga kamar bai san hukunci da ya shafi mazhabi ba, sai kai nisa. Alhali ko shi ba Maliki yake, ya san hukuncin qabdu, ya san magana da ya hujjoji da suke da alaƙa da qabdu sun fi ƙarfi. Sannan illa idan kana karanta ga mu karanta bismillah idan muna karanta Suratul Fatiha. Su Shafi'iyya wajen Suratul Fatiha, juzu'i bismillah yana daga Suratul Fatiha, aya ne a cikin Suratul Fatiha. Haka Imamu Shafi'i ya tafi. Bi ma'ana idan ka yi sallah ba tare da bismillah ba, a wajen Shafi'iyya sallanka ba ta hau ba, sallanka ba ta a ɓace take, ba karɓaɓɓiya ba. Me yasa? Saboda sun ɗauki bismillah aya ce daga cikin Suratul Fatiha. Amma kuma Malikiya ba su ɗauke ta aya daga Suratul Fatiha ba. Shi yasa a Malikance idan ka haɗu da 'yan Shafi'iyya, ka ja baya, su su yi sallah, su su kasance su ne limamai, tunda a gurinsu bismillah tana cikin Suratul Fatiha, kuma wanda bai saka ta ba sallan shi ba karɓaɓɓiya ba. Su kuma Malikiya sun ga babu ba'asi idan an karanta bismillah cikin Suratul Fatiha, ba ta ɓata sallah, amma kuma ba su ɗauke ta aya daga cikin Suratul Fatiha ba. Shi yasa 'yan mazhaban Malikiya idan suka haɗu da 'yan mazhaban Shafi'iyya suna kaddama ɗan Shafi'iyya ya zama musu limami. To sai ka zo ka samu malaminka, shehinka, yana mai bismillah a cikin Suratul Fatiha, alhali kuma a mazhabinka babu haka, ba ta yi kira zuwa haka ba. Wato a nan ya ga hujja na Shafi'iyya ta fi ƙarfi, shi yasa ya riko da ita. Ina fata an gane. Shine ya ce maka walau kana fihi khilaful fuqaha, duk lokacin da ya umurce ka da abu ka same shi ya khalafa fuqaha'un mazhabinka, mata kana muwafiqan lil kitabi wa sunna, muddin wannan yayi muwafaqa da abun da ya zo cikin littafin Allah da sunnan ma'aiki, domin su alqawm wato sufiyya sun gina abun su ne alal usul, akan usulul fiqh, ma'a taqyidihim bil mazahibi, fa inna lahum ikhtiyaratun tamassaku fiha bid dalil shar'i. Suna da ikhtiyarat a wasu abubuwa da suka shafi mazahib, sun kuma suna da dalilai wato daga shari'a akan wannan. Sannan kuma ya baka labarin cewa taqlid al'a'imma ja'izi yake, ba wajibi yake ba. Bi ma'ana kana iya zama ɗan mazhaban kaza, kuma lokacin da ka kai matsayi na ijtihadi kaga wani abu da ya fi hujja, kana iya kama shi. Ba wai ana nufin ka zonna buɗe a zaman ka kai baka kai mujtahidi ba, kawai kana bin rukhsa, ka je can, ka je nan, ka ɗauki wannan daga can, ka ɗauki. Ana magana ne akan mutane da suka kai matsayin ijtihadi. Ina fata an gane. Ba wai kawai mutum ba ne wanda yana bin rukhsa, ya kama nan, ya kama can, ya kama can, a ƙarshe ma ya nemi abun da ya fi haka sauƙi, shi bai yi karatu ba, ya je ya kama wani abu da'ifi wanda bai san ma asalin shi ba, a ƙarshe ta je ta kai shi ta baro shi. Shine sai ya ci gaba da cewa wa min adabil muridi ma'a shaykhihi as-sa'yu bi nafsihi wa malihi fi kulli ma yurdihi mimma la yunafi awamir ash-shar'i al-hanif. Yace daga cikin ladubba da yake tsakanin muridi da shehinsa shine ya kasance tare da shi, bi haisu zai gaddama masa hidima, ko ba haka ba, zai kasance tare da shi bi nafsihi, zai yi mu'asaran kanshi. Wato mu'asara da ake magana a nan shine yuhibba lahu ma yuhib li nafsihi, aw yuhibba lahu akthara mimma yuhibbu li nafsihi. Ina fata an gane. Sannan mimma la yunafi awamir ash-shar'i al-hanif. Amma duk maganar da ake maka magana ne akan abun da bai wuce ya ƙetare haddi da shari'a ta ƙayyade ba. Walaysa lishaykhi an ya'taqida fadlahu ala ahad. Kuma shi shehi a cikin tariqa ba yadda za a yi ya ga fificin kanshi akan kowaye, la mimman tahtahu wala min ghairihi. Mutanen da suke kasansa ba zai kalle su da kallo irin na fifiko ko kuma fifici ya fi su ba, ko kuma wanda suke waje daga zauyensa. Bi annal kibr min al kaba'ir, domin shi al kibr yana daga cikin kaba'ira, wato girman kai yana daga cikin kaba'ira. Wala budda an yakuna bayna at-tawadu'i wal kibr. Kuma shi a zaman shi na muqaddami ko kuma shehi a zauyen shi, dole ne ya kasance bayna at-tawadu'i wal kibr. Shi bai sakankance wajen tawalu'insa, bai je ƙasa gabaki ɗaya ba har ya fita daga tawalu'i ya je tamawuti, wato bai yi laushi sosai yadda in ya gansu sun yi kuskure ma ba zai iya ya buɗe baki ya musu magana ba, wannan ana ce masa tamawut. Yana jin tsoron abun hannunsu, kaga wannan kuma ya bi son duniya. Kuma kada ya yi zafi, ya yi tsanani da zai kai shi ga ɗagun kai da kuma guluwi da tashaddudi. Sai ya ce wala budda an yakuna baina tawadu'i wal kibri bihaythu yalbasu li kulli maqamin libasahu bihasabi al-hadi al-muhammadi. Wato zai kasance tsakanin tawalu'i da kuma alkibr, zai sa wa kowane hali irin tufafin da ya kamata ya sa mata. Kinaya ce aka yi a nan, wato zai fito wa kowane Kowane qadiyya zai fito mata da irin fitowarta, da irin fitowa da ta kamace ta. Sai ya ce bi hasabi alhadi Muhammadi, bisa shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya aje ta, ko kuma bisa shari'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa adabul muridi ma shaykhihi kathira, ladubba da suke tsakanin muridi da shehinsa da yawa suke. Wa akiduha an yarahu ahaqqa bi kulli khairin min nafsihi, la an jahlin wa aman, walakin an ilmin wa yaqinin bi anna hadha khuluqun karimun amun da'a ilayhi al-islam wa hassanahu lil muslimi iza'a akhihi al-muslim, wa hadhihi al-adab bayna al-muridi wa shaykh as-suluk. Yace ladubba da suke tsakanin muridi da shehinsa da yawa suke. Yace zai baka daga cikin muhimmansu shine ya kalle sa a hak daga duk wani alheri da yake tunani, la an jahlin wa aman, walakin an ilmin wa yaqin. Wato ana maka magana ne akan ilm da yaqin, bi anna hadha khuluqun karim, domin wannan magana da ake maka yana daga cikin makarimul akhlaq, da'a ilaihi al-islam, musulunci ya kira zuwa shi, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yace wa hassanahu lil muslim, kuma ya ƙawata shi ga musulmi, iza'a akhihi al-muslim, wato tijaha akhihi al-muslim. Wa hadhihi al-adab bayna al-murid wa shaykh as-suluk, wannan ladubba suna tsakanin muridi ne da shehi na suluk wanda yake aje ka a hanya ta lahira. Amma muqaddamul i'ta'i fa yu'tihi ta'atan duna hadhihi, muqaddami da yake ƙasa da wannan shi kuma zaka bashi da'a ne duna wannan abun da aka faɗa yanzu. Wala budda lil muridi an yaqifa bi hadhihi al adab inda hududiha, wato wannan hudud da aka maka magana akai da ladubba da aka irga maka yanzu, ka tsaya tsayin daka wajen aiwata su. Fala yajuzu haddul i'tidali fayakhruj ila ba'd 'adat al-awam al-ba'idati an ruh al-islam wa hadihi kama huwa mushahad. Sai ya maka magana akan kada ka ƙetare iyakoki, kuma kada a ƙetare har a kai wasu al'adu da suka nesanta daga abun da musulunci ta zo da shi da kuma shari'a ta wannan musulunci. Wal adabu fi halil julusi bayna yaday shaykhi ala aksi ma narahu min ba'd nas. Sai ya zo yana magana akan ladubba. Idan aka yi magana akan tawali'u a ɗabi'u da al'adu irin namu na Najeriya, sai ka ga mutum yana zaton cewa tawali'u ɗin nan ya shafi gaɓaɓun jikinka, yadda za ka karye kuma kana izharin wannan tawali'un nan da gaɓaɓun jikinka, bi haisu za ka kasance a gaban malaminka kamar babu komi. Ya ce wannan ya nisanta daga tawali'u, ba wannan ake buƙata ba. Tawali'u girmama ne zuciya, amma hali da yadda za ka kasance kamar babu kai, wannan ba a kira ka zuwa shi ba, kuma ba a ce ka shiga cikin shi ba, wannan duka ba shi ba ne. Ka gaɓaɓun jikinka wajen ka shiga cikin wani hali kamar babu kai, alhali zuciyanka kuma ba haka yake ba. Wato abun da ake magana, ana magana tawali'u yana da alaka da zuciya ne, ba wai yana da alaka da gangar jiki ba. Yace wa narju lahum min Allah ta'ala tawfiq, muna nema musu daga Allah subhanahu wa ta'ala tawfiqi. Yace fa inna tamawuta laysa min as-sunnati, At-tamawut baya daga cikin sunna. Wannan kayi kamar kai babu magana ma, idan ana maka ba za ka iya ka buɗe baki a ji magananka ba, kana cikin wani karkarwa da ba a sa ka ciki ba, ba a kira ka zuwa ciki ba, ya ce baya daga cikin sunna. Wala huwa min addini, kuma baya cikin daga addini. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladabi da yake zahara tattare da su ladabi ne na sukun da waƙar, ladabi ne na ba da kunnuwansu da zukatansu wajen sauraronsa, ladabi ne da ya shafi tattara hankulansu da kuma aje tunaninsu ga baki ɗaya akan abin da yake faɗa. Idonsu baya karkata zuwa nan ko can, suna masu kallon shi har ma ba su manta da yanayin yadda siffofin shi yake ba. To maganan da ake a nan, kai ka zo gaban malaminka amma ba ka iya ɗaga ido ma ka kalle shi. To kaga ba wanda ya saka wannan. Shine ya ce akwai risala da ya rubuta, wato littafi da ya rubuta, Mizan at-tafawuti ma baina at-tawadu'i wat tamawut. Wannan littafin idan mutum ya same sa zai fahimci abun da yake tsakanin tamawuti da tawadu'i, kuma zai fahimci abun da yake tsakanin takabburi da kuma tawadu'i din. Ina fata an gane. A tsakanin tamawuti da takabburi akwai tawalu'u. Ina fata an gane. Faqad awdahna hunaka mukhalafat at-tamawut wat-tazahuri bil khushu' fi al-julusi fi ad-darsi ghayra ad-darsi li hadi al-islam wa ta'alim ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Yace a can an bayyana, wato ya bayyana mukhalafa na tamawut wanda a cikinta akwai izhar na khushu a gababun jiki, kamar kana ƙoƙarin ka bayyana khushu'inka a gababun jikinka. Kuma khushu'i aiki ne na zuciya, ba aiki ba ne da ya shafi gababun jiki. Allah ya tsare mu. Wa min adabihi an yufatihahu bil alla wa min adabihi an yufatihahu bil kalami ba'da mufatahatihi lahu. Daga cikin ladubba da yake tsakaninka da shi a zamanka na muridi, idan ka kasance tare da shi, kada ka fara mufataha, wato kada ka fara magana tare da shi illa idan ya fara magana da kai. Ka ƙyale lokacin da ya juye maka zai fara magana da kai, wato ana so a gaya maka shishigi ba abu ba ne da ake son shi cikin wannan addini. Ina fata an gane. Wa alla yukthira alaihi hatta yumillahu, wala yad'uhu ila al-khawd fi mawdu'in lam yurid ad-dukhul fihi, wa an yatrukahu idha tarakahu, wa an yansaha lahu idha istasharahu. Daga cikin ladubban, kada ka yawaita magana har ya gaji da zancenka, kuma kada ka sa shi ya shiga cikin maudu'i da baya so ya yi magana a kai. So da yawa ana ma malamai haka, sai ka ga an tafko su da wani tambaya da su ba sa so shiga cikin wani jidali. Tambaya ne da an sani akwai jidali a ciki tsakanin mutane a cikin gari masalan. Shi kuma baya so ya tsoma bakin shi cikin wannan jidalin, saboda shi alhali zaman shi yana ya so ya isar da saƙo ne, yana so ya isar da saƙo da ya shafi hadisan manzon Allah da ayoyi da bayanansu, baya so ya shiga cikin jidali da kuma musu da sauransu. Sai kawai kuka zo mishi da wannan dan kun ji wani malam wane ya ce kaza, kuna so shi ma ya tafka ya tofa albarkacin bakinsa cikin wannan. Da zaran ya tofa ya faɗi maganansa, sai shi wancan ya ɗauka da shi ake yi masalan. Kaga an buɗe wani ƙofa. Duk abun da ka sani baya so ya shiga cikinsa, baya so ya tofa bakinsa, albarkacin bakinsa ciki, to ƙyale shi, kada ka sa shi dole. Wa an yatrukahu idza tarakahu, idan ya ƙyale ka, ka ƙyale shi, kada ka zama ɗan naci ka nace masa.
Wa an yansaha lahu idha istasharahu. Idan ya kira ka ya ce ina neman shawara daga gare ka, gashi fa ina so na yi kaza kaza kaza, me ka gani? Kada ka ce a malam ai ku kun fi ni sani, saboda haka ai wane mutum, ana haka ko? To shi ya nemi shawara daga gare ka, kuma neman shawaran nan sunna ce. Ya ce wa shawirhum fil amri, ya zo ya nemi shawara daga gare ka, ka ce wane mutum, wannan shine tamawuti. Saboda haka idan ya nemi shawara daga gare ka, ba shi shawara kuma ta kasance nasiha lillahi. Ina fata an gane. Kada ka sa son zuciyanka abun da za ka gaya mishi, dan shi ya san wannan sunna ne, ya san wannan umarni ne na Allah da manzonsa, ka nemi shawara daga wanda suke tare da kai. To lokacin da ka basa, idan akwai son zuciya, to sai a ga malam ya bi wani hanya da ba a san cewa kai ne sababin aje shi a wannan hanyar ba. Ya ce wa min adabihi aidan alla yatajassasa li uyubi ikhwanihi liyanqulaha ila shaykhihi liyuqi'a bainahu wa bainahumul fitna. Yace daga cikin ladubba da suke tsakaninsa da shehinsa, suke tsakaninsa da muƙaddami, kada ya kasance mai tajassusi. Ina fata an gane. Tajassus shine ka ɗebi magana don ka kaisa. Tahassus kuma shine ka je ka nemi labarin mutane don kawai kana kwaɗayin ka ji laifuffukansu da labarinsu. To dukka biyu ɗin nan babu kyau. Dukka biyun nan fitina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Tajassus shine ka nema ai laifukansu don ka isar. To a nan ya ce wa min adabi, yana daga cikin ladubban kada ka ɗauki maganganu da suka shafi aibuka na ‘yan uwanka muminai muridai da kake tare da su domin ka kai wa malaminka don ka tayar da wutan fitina tsakaninsu, ko tsakanin malamin da muridin, ko tsakanin muridai tsakaninsu, wato tsakanin muminai tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum wazzan fa inna zanna akdhabul hadis. Yace wala tahassasu wala tajassasu. A can gaba ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Yace iyyakum wazzan fa inna zanna akdhabul hadis. Ku kiyayi zato kuma aibukansu dan ku sani, wannan bai shafe ku ba. Ya ce la tadkhul fi ma la yani, ko ba haka ba? Ya ce wala tajassasu, kada ku nemi aibukan mutane dan ku isar wa wasu. Wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Ku kasance bayin Allah ‘yan uwa. Wala yajuzu lishaykhi aidan, haka dalika shaihi ma bai dace ya tambayi almajirai da suke kasansa, muridai da suke kasansa, daga aibuka na muridai tsakaninsu. Fa innahu lamma dhukira aw lamma dhukira Itban bin Malik bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fa innahu lamma ذكر عتبان بن مالك بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم مالك بن الدخيشم بالسوء، ووافقه بعض من حضر من الأنصار، لم يوافقهم الرسول صلى الله عليه وسلم، بل قال لهم إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يقصد بها وجه الله. Akwai wata rana da Itban bin Malik ya kasance limami ne ma wasu jama'a, zai tsallake wani jeji sai ya shiga cikin wannan garin nan ya musu sallah, idan ya taso kuma ya koma gida bayan an idar da sallah. To idan damuna ya zo, wani lokaci damuna cikin damuna, Kuma lokacin idonsa ta fara samun rauni, ƙarfin kallon shi ya ragu. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni fa na kasance limami ne, ina tsallake wannan jejin na je na yi wa mutanen nan sallah, sai na dawo bayan an idar da sallah. Yanzu kallona kuma ya samu rauni, wato ƙarfin idona da ƙarfin kallona ya ragu. Kuma wata rana idan an yi ruwan sama, na shiga jejin nan sai in samu ruwa ya kwanta a wannan wajen, ya kwanta a wancan wajen, sai rinka cambal-cambal cikin ruwan nan har na isa. Ina za ka masu gida sai ka ɗauki wannan wajen masallaci, kenan ina da rauni ba iya kallo na ya samu, wato na samu rauni wajen kallo, sai na ɗauki wannan masallaci ina sallah da jama'a ta a gidana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi babu damuwa. Ya je gidan wannan, suka yi sallama, suka yi istizani na shiga, sai aka ba su izini suka shiga. Sai ya ce da shi bayan ya shiga, ina ne inda kake so mu yi sallah sai ya kasance maka masallaci? Sai ya ce, ga wajen da nake so ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya yi sallah. Kan manzon Allah su fita daga wannan gidan nan, ya ce da su, da Allah a ɗan ba mu wani lokaci za mu zo da wani abu. Sai suka zo da wani abinci da suka girka. Kan wannan lokacin nan mutane sun gama cika gidan, sun ji labarin manzon Allah ya zo wannan gidan. Sai aka tambaya, ina Malik bin Dukhshayn? Sai Malik bin Dukhayshin. Sai wasu suka ce, a wannan ai ba mu san inda yake ba, kuma mutum ne mai ɗabi'a irin ta munafukai, ina ma za a gan shi? Sai manzon Allah ya ce, ta yaya za ku faɗi haka ga mutumin da ya karɓi musulunci, mutumin da yake musulmai ne? Sai suka ce, wallahi ba mu ga wata siffa da ta kamace shi ba in ba siffa irin ta munafukai ba. Sai manzon Allah ya nuna musu munin ka zo da aibin wani domin ka aibata shi. Kuma wannan ta zama menene, kamar shahada. Manzon Allah ya yi isharan cewa Malik bin Dukhaishin baya cikin munafikai. Kuma ya nuna munin ka zo da aibi don ka aibata wani. Sai ya ce, inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah yaqsudu biha wajha Allah. Ya ce da su bayan da farko ya ce musu, ah, ta za ku faɗi haka akan mutumin da yake musulmi ne? Sai suka ce, kai ba mu ga wani siffa da ta kamace shi ba in ba siffa ta munafukai ba. Sai ya ce da su, Allah ya haramta wutan jahannama ga wanda ya ce la ilaha illallah, wato har da Muhammadun Rasulullah, yaqsudu biha wajha, ya nufi haka, ya nufi Allah da haka, wato ya yi ikhlasi a faɗinsa hakan. Ya ce, wa haza ta'limun minhu
wassalam bi ummatihi. Wannan shine
koyarwa na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ga al'ummansa. Wato wani irin koyarwa me aka koya a nan? Kada ka zo ka aibanta wani a wajen wasu, wannan ba abu ba ne da manzo yake son sa. Walamma khada al-affakuna fi qadiyyati al-ifki wa dhakara fiha Safwan bin al-Mu'til bima la sharra fawqa wa la ادعى إلى الغضب والانتقام منه، لم يلتفت الرسول صلى الله عليه وسلم إلى اتهامات المرجفين الفاسقين، بل اكتفى بعلمه بإيمان الرجل وبراءته. ففي هذا وغيره مما ورد في هذا الباب دليل لا يرقى إليه أدنى شك. Sannan ya ƙara bayyana maka munin haka da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance lokacin da affakun suka zo da qadiyya ta al-ifk. Qadiyya ce sananniya, qadiyya ce da ta yi muni wanda ba daɗi a zo da ita cikin baki, qadiyya ce sananniya wanda har an saukar da suratu Bara'a a kanta. To wannan qadiyyar nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai waiwayi ya juye ma wannan tuhumce-tuhumce da aka yi wanda murjifai fasikai suka zo da shi ba. Ya yi iktifa'i da ilminsa, ya yi iktifa'i da yaƙininsa da imaninsa da kuma cewa da imanin wannan mutumin nan da kuma bara'arsa. Wannan ta isa ta wadatar. Kuma ba kissa ta al-ifk ba kissa bace wanda take da, ba kissa bace wanda za a so a shige ta, ina fata an gane. Sai ya ci gaba da cewa ala anna shaykh, wa ya ce wannan ya isa dalili cewa anna shaykh la yajuzu lahu tatabbu'u aurati talamidati. Wannan ya ishe ka dalili cewa malami shehi ko kuma muqaddami ba zai yiwu, ba ja'izi yake ba yayi tatabbu na aurat, na aibuka na ɗalibansa, muridansa, almajiransa da suke ƙasa. Shi da yake saman ma bai zama ja'izi masa ba ya yi bincike yana bin laifuffukan ɗaliban da suke ƙasansa don ya sani. To fa ma baluka da kai da kake ƙasa almajiri muridi kana tatabbu ɗin haka dan ka ɗauka ka isar mishi. Ya ce walal bahsu anha, kuma ba zai yiwu, ba ja'izi ba ne ya yi bincike a kanta. Wala yuqirru ahadan bi naqliha, kana ba zai amince wani idan ya ka masa haka kada ya amince masa, kada ya yarda masa da a ɗauka irin wannan a zo masa da shi. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud hiyatuhu khamra. فقال عبد الله بن مسعود: إنا قد نهينا عن التجسس ولكن أن يظهر لنا شيء نأخذ به. Ina fata an fahimta. An zo wa Abdullahi ibn Mas'ud ne aka ce masa ga wane fa gemunsa ne yana ɗiddiga daga giya. Sai ya ce mu an hana mu ai daga tajassusi, an hana mu da neman aibuka da laifuffuka na mutane. Sai ya ce amma idan ya bayyana mana, wato hujja da dalili da shaidu guda huɗu, shaidu suka zo suka kawo, ya ce a lokacin ne za mu san wani hukunci ne ya kamata a yi masa. To kun ga halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suke da tarbiyya da suka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ci gaba da cewa wala yajuzu lahu tasdiquha. Kaga da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wancan labarin, ya ƙi ya yarda da wancan labarin. Haka zalika a zamanka na muqaddami, a zamanka na shehi, idan an zo maka da irin wannan, ya ce ba ja'izi ba ne ka gaskatar ka yarda da hakan. Ya ce wala ba'sa alaihi an yahtali bil manquli anhu liyutli'ahu ala ma sami'a, fa idza aqarra amarahu bit-tawbati wal istighfar aw bima yalzamu, wa idza i'tazara qabila uzrahu. Yace an hana ka yarda a zo maka da labari na aibuka na wasu. Yace idan an zo maka da shi kaga magana ya ƙare, ba a so a zo da shi ba kuma an ka maka. Yace to babu ba'asi wanda aka kawo labarinsa da wannan aibuka ɗin, ka kira shi a keɓance ba tare da sanin sauran ba, ba a gabansu ba, sannan ka bincika ka ji shin haka yake abun da aka faɗa? Idan ya ce ba haka ba, to ka cire wasi da kokonto daga zuciyanka, ka yarda da cewa ba haka yake ba. Dan mumini ya san mumini baya ƙarya, saboda haka ƙyale shi da ubangijinsa. Idan kuma ya tabbatar maka da cewa lalle wallahi na yi, idan abu ne da ake bukatan tuba a kai, ka ce mishi gudu ka je ka tuba.
Idan abu ne da ake bukatan istighfari a kai, ka ce mishi je ka kai istighfari, ka nemi gafaran Allah. Idan kuma laifi ne da yake bukatan i'tizari, neman afwa da ba da haƙuri, sai in ya nemi afwa kuma ya nemi yafiya, ka karɓi wannan afwan da yafiyan da ya nema. Wa idha kadhaba al-khabara anhu bima nusiba ilayhi saddaqahu. Idan kuma ya karyatar da labarin da aka nasabta a kansa, shi muqaddamin ko kuma shi shehin zai yarda da haka, wato ya karɓi da haka. Wa kullu hadha ba'da zajrin naqili wa izharil karahiyati lima naqala. Wa mata fataha al-muqaddamu li nafsihi hadha al-bab waqa'a fima la qabla fima la qablahu waqa'a فيما لا قبل له به فيما لا وقع فيما لا قبل له به من ضلالات الشيطان وتسويلاته. Yace duk lokacin da shehi ko kuma muqaddami, a lokacin da aka zo mishi da wannan labarin, ba an ce bayansa zai kira wancan a keɓance ba, bayan ya kira, kamun ya kira wancan a keɓance, zai yi hani ga wanda ya kasance mai tajassusi, wanda ya zo da wannan tajassusin nan. Hani ne wanda akwai tsawatarwa a ciki, wato ya nuna masa munin ɗauke-ɗauken magana da tajassusi da zuwa da abun da bai dace ba na aibukan mutane. Sai ya ce kuma a ƙarshe, idan ya buɗe ƙofa irin wannan, lalle lalle zai kasance cikin tarko na shaitan da kuma yaudara irin na shaitan. Fa innahu la yatrukuhu hatta yufsida bainahu wa bain jami'i man salaka ala yadayhi bi husni niyyatin wa salamati sadri. Shaitan ba zai barsa lafiya tsakaninsa da waɗanda suka zo suna biɗan hanyar lahira a wajensa, waɗanda suka zo suka shiga tare da shi wajen suluki, wajen neman hanyar lahira, wajen neman wasuli, wajen neman irfani. Shaidan sai ya ga bayansu, sai ya rarraba tsakaninsu, alhali sun zo da husnan niyya, sun kyautata niyyansu, kuma sun zo da salamata sadr, wato sun zo zuciyansu tana nan faritas, tana nan wato salima, tana nan safiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kiyashe mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.